Da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri nan da ke bawa 'yan siyasa dama domin su zo su sayi fili su bayyana ra'ayoyinsu ko kuma manufofinsu ko kuma tallata hajojinsu ko kuma wato kalubalantar gwamnati a ɓangaren da suke ganin cewar ta yi ba daidai ba, wanda kuma haka nan shirin yakan tattauna wasu muhimman batutuwa da suke faruwa a Najeriya. Idan lokaci ya yi, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu ga siyasar da ake toyawa a can. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan Jaba, jagorantar shirin, inda yau ma zan jagoranci shirin tare da abokan aiki na, inda fa a yau shirin yayi babban samu ne kamar yadda muka sanar muku tun farko, inda muke tare da ƙwararriya kuma jaruma kuma hazika kuma wanda take ta fafutuka wajen an kwatowa wato 'yan adam haƙƙinsu, wanda take fafutuka ganin cewar an kwato wanda aka zalunta haƙƙinsa, wanda take fitowa ta gaya wa gwamnati gaskiya ɓangaren da take ganin cewar ya da take kalubalantar gwamnati a ɓangaren sha'anin tsaro da ya ta'azzara a arewacin Najeriya, wato Hajiya Zainab Ahmad, wanda aka fi sani da Bintu Hijazi, wanda kuma ita ce shugaban kamfanin jaridar nan ta wato a Zitar Multimedia, wanda kuma take da wato haɗin gwiwa tare da ƙungiyoyi masu zaman kansu, inda kuma take tallafawa marayu tare da wato harkan mata, inda kuma take nema 'yan gudun hijira tallafi a wurare daban-daban, wanda kuma tana wato kuma producer ce, tana producing fina-finai, tana wallafa littattafai, tana rubuce-rubuce. Duk wanda yake harka na wato shafukan sada zumunta, idan aka gaya masa Binti Hijaz, ya san waye ce ita, wanda kasancewar shahararriya ce, fitacciya ce a kafafen sada zumunta. Amma kafin in gabatar muku da ita, za mu je hutun rabin lokaci, inda yau shirin za mu tattauna da dangane da wato mata a siyasar Najeriya. Idan muka dubi mata, mun san irin gudumawa da mata suke bayarwa, mun san irin wato ƙalubale da mata suke fuskanta, musamman ma idan muka dubi siyasar Najeriya, za mu ga cewar an bar mata a baya, ba a damawa da su a ta wasu wurare din.
Wanda ake ganin cewa watakila ko al'ada ko addini da dai makamantansu. To amma su matan su suka san irin abin da za su iya bada gudumawa a kai, su suka san abin da suke ganin cewar za su iya kawowa, su suka san cewar za su iya gogayya da maza wani ɓangaren domin kamfatowa wato al'umma waɗanda suke wakilta wato ribar demokuraɗiyya, wanda mun ga mata yadda suke taka rawar gani idan aka ba su mukamai, musamman idan muka dubi ministoci, za mu ga akwai ministoci mata, mun ga irin rawar da suke takawa da dai makamantansu. To a yau hirar da zamu yi da ita Binti Hijaz, za mu tattauna ne dangane da mata a siyasar Najeriya da wasu ababe da daban-daban, wanda kun san irin gwagwarmayar ta da irin yadda suka tallafa suka taimaka wajen tallata ita wannan gwamnati din, da yadda suka ringa fitowa suna faɗa mata gaskiya. Za mu ɗan taɓa wannan ɓangaren mu ga cewar shin ha yanzu tana tare da ita wannan gwamnati, jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko kuma ta canza sheka? Idan ta canza sheka, ina ta koma? A cikin 'yan takarar nan ga 'yan takara da yawa, idan muka kama daga ɗan takarar shi wato APC din Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC, da kuma ɗan takarar jam'iyyar na PDP Alhaji Atiku Abubakar, tare da kuma wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar ta NNPP, sai kuma Peter Obi na Labour Party, sai kuma SDP Adebayo Adewale da dai sauransu. Za mu ga shin a cikin waɗannan mutane akwai wanda take tare da shi, akwai wanda take ganin cewar yayi wani hubbasa wanda yake ganin cewar ya dace da ra'ayinta, tana ganin cewar mutumin nan zai iya taimakon 'yan Najeriya, zai iya kai Najeriya ga tudun mun tsira, zai iya ciro musu kitse a wuta da waɗannan makamantansu. Amma duka waɗannan za ku ji su a cikin shirin ne da zarar mun da daga hutun rabin lokaci. A yanzu kan ku ci gaba da kasancewa da akwatin talabijin ɗauka akan tashar na Kaftan TV. Alabashi da muka da shirin sai da muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda a yau shirin, kamar yadda na bayyana muku kafin zuwa hutun rabin lokaci, muna da tare da Kallabi Tsakanin Rauna, wanda ita kan ma za mu cewa ta ɗauki hada rawunan ta ɗauke saboda irin gwagwarmaya da irin shiga da fita da ake ta yi da kuma karɓo wa mutane haƙoƙinsu, kamar yadda na bayyana muku a wajen gabatar muku da ita. Ranki daɗe Hajiya, muna miki barka da shigowa cikin shirin siyasar mu a yau.
To, assalamu alaikum.
To,
Malam Abdul Fatah, assalamu alaikum jama'a masu kallon.
To, alaikum salam, ina miki barka da zuwa da kuma amsa wannan gayyata tare da kika yi na cewar kika amsa gayyata domin zuwa ki shiga cikin wannan shiri na siyasar mu a yau.
Ina godiya da kuka
To alhamdulillahi, idan muka duba siyasar Najeriya, inda kusan tun daga lokacin da ita wato hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ba da dama a shiga a fara yaƙin neman zaɓe zuwa yanzu, kusan ma iya cewa kamar akwai bambanci tsakanin wato siyasar 2023 da sauran zaɓuɓɓuka da suka wuce tun daga shekarar 2019, 2015, 2011, 2007, 2003 zuwa 1999 da demokuraɗiyya ɗin karan kanta ta bambanta gaba ɗaya. Idan kika kalli siyasan karan kanta a yanzu, wani irin kallo kike wa siyasar 2023 da ake ta fafatawa yanzu?
Eh to, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gaskiya in nace zan faɗi ra'ayina. Wato siyasar 2023 ta zo mana da abin da zan iya cewa ya nuna ƙarara. Wato talaka ko ɗan talaka ko wanda ba kowa ba bai isa ya fito ya nemi wani mukami a ƙasar nan ba.
To.
Wannan ƙarara abin da aka fito aka nuna mana a wannan 2023 ɗin kenan.
Me yasa to?
Eh to, idan ka duba yanzu mutum kaman kai ko kaman ni, muna da kishin ƙasar nan. Muna so mu fito mu cikin siyasar nan. Amma an rubuta, an ba da cewa idan baka sayi fom miliyan 100 ba, ba za ka iya takarar shugabancin Najeriya ba. Tsakani da Allah, ina ɗan talaka yake da wannan kuɗin? Ko kuma ina matashi yake da wannan kuɗin?
Babu duka.
Wannan abin an nuna mana cewa na namu na namu ne, wato kaman a kaikaice an dai nuna mana cewa mu bayi ne, ba mu da 'yanci, ba mu da gata, dole su dama mana kuma mu sha yanda suka dama din. Ni nawa kenan hasashe, ko in ce inda nake kallon abin kenan. In ka duba ita ma PDP din, za ka duba ka ga cewa su kuma nawa suka saka fom ɗinsu? Miliyan 45. A ina kake tunanin mutum zai samu wannan miliyan 45?
A dai matashin Najeriya kam.
Ba ma matashi ba, wanda ba kowa ba. A gurin yasu yasu za a samu wannan kuɗin. Mu ba mu da shi. To kaga kenan wato mulkin mallaka ne, amma a kaikaice.
A kaikaice ake yin sa.
Yau Wato ni dai a nawa fahimtar kenan.
To idan muka duba ba ga ba kya ganin cewar saboda wato mulki kuma wani abu ne mai girma, watakila shi yasa suka zauna suka tattauna suka ce ya kamata a sa wato fom din ma ya dawo miliyan 100 ko kuma 45, suna ganin cewar duk wanda zai fito ya fito ya yi abun nan da gaske? Ko kin fi son kawai a saka shi kamar miliyan 5, miliyan 10?
To in sun saka miliyan 100, na saka miliyan 100 na, ni kuma nawa nake ƙoƙarin? Ai wannan ya zama kamar kasuwanci ne ai. Sai in mutum ya zo ya ci zaɓen, ya zo ya yi sata, sai ka tambaye shi dan me?
Lalle kam.
Sai ka tambaye shi dan me? Kuɗin shi fa ya zuba, naira miliyan 100 fa ba 100,000 ba ce fa.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Na fahimce ki.
Saboda haka ni wannan abun su ma suke nuna ma irin kawai gashi nan kaman ƙasan mata mu ta koma ta wato wanda yake da mai shi da shi kawai ya zo ya nema ya kuma zo ya kwashi abin da zai kwasa. Wato ta zama daga mu sai 'ya'yanmu sai na jikinmu. Wannan haka ne. Ai in na zo na saka kuɗi na, ina tunanin ribar nawa zan samu. Ko ba haka ba?
Kwarai da gaske.
To na sayi fom miliyan 100. Yanzu gobe idan na zo na yi sata, sai ka tambaye ni dan me na yi sata?
Lalle kan, tunda dai miliyan 100 aka kashe.
Magana gaskiya ce fa.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am, to ba ga wannan, mu dubi wato siyasa, mata a siyasan Najeriya. Shin kina gani ana damawa da ku? Ana
Mata suna siyasa ne a Najeriya?
To ba sa yi a siyasa?
Akwai mata a Najeriya ne? Ai ba za su bari matan su yi ba, saboda sun san matan sun fi su inganci. Tunda mace duk inda ka juya da ita ta fi tausayi. Yau mace ce take da in tana da hali za ta kalli waɗanda suke 'yan garinta ko kuma 'yan jiharta ko 'yan yankinta a cikin wani hali, dole za ta yi ƙoƙarin ta kawo.
Na sarki.
Za ta yi ƙoƙarin ta ga yadda za ta yi ta tallafa musu. Saboda mata Allah ya halicce su da tausayi. Haka halittar su take.
Na'am. Kina ganin
Saboda haka nan ko kwanaki da muka nemi a ƙara mana 'yan wasu slots akan appointments da ake bamu, Ƙiri-ƙiri maza suka hana, saboda matan ma ba a so su yi.
Wasu mukamai.
Wato an mai da ƙasar nan kawai is a man's world, wato duniyar maza ce kawai. Mata ba su da wani 'yanci, ba su da wani daraja, ba su da wata kima, ba a damu ba.
Na'am. To amma kina ganin cewar akwai wani wato wani yunkuri, misali idan ke duba siyasar bana, idan ke kwatanta ta da wanda aka yi su a baya ɗin nan, shin kina ganin cewar a baya a zuwa yanzu a cewa a yanzu an fi da mata, an fi dama da su?
A'a, Allah ya ji ƙarai, in ka duba ko a baya akwai Mama Taraba. Ta fito ta yi ƙoƙarin yin takara. Ya aka yi? Ƙwace mata aka yi. Yanzu a nan muna kallo, da muna jin daɗin tamu ta samu Binani a Adamawa. Maza sun je sun yi kutun gwilar da za su yi, an ƙwace mata takarar. Wannan yana nuna mana ƙarfi ake nuna mace. Ƙarfi ake nuna mace, saboda ba a son mace ta yi tasiri. In ba da haka nan ba, sai a ban matan nan ta yi wannan, tunda ta ci wannan takarar, ba wai bata ci ba. Amma wani namiji guda ɗaya ga cewa a'a, gara gaba ɗaya a rasa.
Subhana. To lalle fa.
To gaskiya ne ai.
Na'am, to dai na'am.
Yanzu in ka duba ka gani, zan baka misali da mataimakiyar gwamnan Kaduna. So da yawa za ka ga idan shi gwamnan baya nan, tana riƙe garin, kuma ba a gane cewa Baya nan.
gwamna baya nan.
Saboda me? Saboda jajirtacciya ce ita. Muna da ire-iren su da yawa, amma a ba su damar ne ba za a bayar ba.
Na'am. To amma idan kika duba ministoci mata a cikin misali yanzu za ga a kwanakin baya an yi wasu awa, yanzu misali irin kamar su idan ke bada misali da Diezani Alison Madueke, wanda ta yi minista a lokacin Jonathan, wanda
Diezani mace ce ɗaya a cikin Ɗaruruwa. Ka gane? Akwai fa wanda ya sata da ta fita Diezani ɗin da ake magana.
A cikin maza.
A cikin maza. Kaga ai saboda zama da su da alaka da su, sai ta yi koya daga gurin waɗanda suka fi koya kowa iyawa. Ka gane? Me yasa baka tambaye ni akan irin minista kamar Rukayya ba da ta riƙe education?
Na'am.
Me yasa baka tambaye ni irin su Aisha Ismail ba?
Ga su Aisha Jibril Dukku.
Yawa, me yasa baka zaka ɗauko Diezani a cikin matan? Diezani kaɗai ce Wato tsuntsunta ya kuka.
Ta yi wannan. Ta zama zakka.
Eh, ita ce zakka a cikin mata gaskiya. Amma maza sai in lissafa maka.
Waɗanda suka yi katobara kenan.
Kwarai da kai ma ka sani.
To kamar
Wannan duk neman magana ne. A'a, ni ba zan kira sunan kowa ba. In ma ka kira ni ne dan ka sa ina tashi daga nan a samun anka, a'a, ba zan yarda da wannan ba. Amma ni da kai mun san da haka.
Eh, mun san da haka.
Yawwa.
To wannan haka yake. To idan muka dawo ɓangaren abin da ya shafi misali, a kina ganin yanzu da misali lokacin da zaki ga ƙuri'u yawanci an san cewar a wajen mata yake, zaki ga cewar mace ce za ta daina, za ta bar girki, wanke-wanke, shara, ta je ta bi layi tun asuba tana tsaye. Sannan kuma idan aka tashi yaƙin zaɓe, yaƙin neman zaɓe, za 'yan takara za su je su kai musu omo, sabulu ne da dai makamantansu. Shin kina ganin waɗannan mata, musamman ma matan karkara ɗin, shin kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, fito wanda suke suna ba da gudunmawa su wajen zaɓen 'yan takarar nan? Shin idan waɗannan suka zama sukan hau madafun ikon nan, kwalliya tana biyan kuɗin sabulu?
Ai hakkin su kaɗai ma yake bibiyar waɗannan mutanen.
Na'am.
Hakkin su kaɗai yake bibiyar mutanen nan. Saboda me? Saboda mu mun san cewa mata dai ke da ƙuri'u a ƙasar nan, kuma wata za ka ganta da tsohon ciki da goyo da wani a riƙe, a haka za ta je ta yini don ta zaɓi mutum, kuma ta zaɓe shi.
Tana bin layi.
Ƙila har a gama wannan tenuwa ɗin ita da shi ta ƙare. Daga wannan ɗan oman ko ɗan shinkafa da aka yi ƙuƙulla.
Bata ma san shi ba. Allah.
Saboda wato kawai an saka mana yunwa da talauci da fatara da babu. Saboda haka in aka watsa wannan, kai da kake da 'ya'yan da zaka ci da su, sai ka yadda ka je ka yi ɗin, tunda uwa uwa ce.
Allah sarki.
Eh, amma in suka juya sun tafi kenan, to wannan hakkin ma ba zai ƙyale su ba, har da shi yake bibiyar su.
To amma kina ganin cewar me ya kamata a yi bayan misali akwai alkawuran da ake yan takara suke sai su ce za su inganta harkar mata da ƙananan yara, ɓangaren ilimi, ɓangaren nan, da zaran kuma an zaɓe su in ɗan majalisar tarayya ne Na'am.
Wani ilimin kake magana? Wani ilimi a ƙasar nan? Akwai ilimi yanzu ne?
To babu ilimi, ranki daɗe.
Akwai ilimi yanzu ne? An san darajar ilimi yanzu ne?
To.
Watan Malaman jami'a nawa ba su yi aiki ba yanzu da suka koma, gashi nan sun sake komawa yajin aiki saboda ba a biya su kuɗaɗen su ba.
Malaman jami'a.
Ai mu an nuna mana ma ba a san ɗan talaka ma ya karatu.
Subhanallah.
Wannan a baro-baro abin da aka nuna mana kenan, ɗan talaka ba ya da yancin da zai yi karatu balle ya zama wani abu. An fi so kullum a ga ɗan talaka yana can yana wahala.
To.
Wato shi ba ya da wani yanci, karatun ma yanzu ɗan talaka ma an hana shi.
To yanzu to kina ganin cewar a gwamnatin nan tana ƙoƙari wajen misali a wajen inganta harkar ilimi, ba kya ganin wannan ƙoƙarin da take?
Me ta Ba ni me ta yi na harkar ilimin?
Yanzu
Ni fa na gaya maka, in so kake ka sa a zo a kama ni a nan ka sa, amma ba za ka zauna gaban kyamara kana zura ƙarya don kare wannan gwamnatin ba. Kare ne fa aka ce ana biki a gidansu, sai ya ce me? Ya ce in gani a ƙasa. To mu ƙasan muke so mu gani kuma ba mu gani ba. Magana Allah kenan, ka aje son zuciya, mu aje son zuciya, mu aje wannan namu ne, mu aje wancan namu ne, ka gane? Mu faɗi gaskiya yadda take kawai.
Amma kina ganin gwamnatin nan ba ta yi wani abu kan harkar ilimi ba?
A Ta karasa kashe ilimin ai a ƙasar nan, sai dai kuma ce ta Allah kuma.
Subhanallah. To amma kina ganin cewa wani irin ƙalubale sabon shugaban kasa da zai zo shi wajen magance wannan harkar ilimi din?
Eh to, da farko dai ƙalubalen bai wuce ya kau da kai. Wato ya kau da kai, a'a, fi sabilillahi ƙasar nan dai ba za a ce mana ba mu da talakawa ba ne, mu ba mu da arziki.
Kwarai da gaske.
Magana gaskiya, in ka ji ana kirawo wasu, akwai lokacin da in na ji an kirawo wasu miliyoyi, in na zabura na tashi sai in rasa ma daga biliyoyi, triliyoyi. To wannan abin iyakar a kawar da kai, a ce a'a, duk wata ga abin da muka yanke za mu cire a cikin mu ba mutanen nan har mu gama biyan su.
Allah sarki. Su malaman jami'a.
Eh, Ka gane? In an so fa za a biya su, ba wai ba za a biya su A'a, ba babu bace wallahi.
babu ba.
Ba babu bace. Gaskiya.
To idan muka dubi yanayin abin da ita gwamnatin ba kya gani watakila saboda ƙarancin kuɗi na yadda shugaban ƙasa yake
Duk kuɗin da suka je suka ciyo mana bashi, yau Najeriya aka ce za a yi holanmu, kowannen mu fa bashin da ke kan mu sai mun biya kusan almost 200,000, kuma wani za su ƙara ci.
Sun ce
Duk bashikan nan da suke ci, me aka yi da kuɗin? Me aka yi da kuɗin? Asibitoci aka gyara mana? Makarantu aka yi? Tituna ne? Barayi ne suka daina satan mutane? Ka gane? Zamfara an samu sauƙi, Katsina ta samu lafiya. Me aka yi da kuɗin?
Ga Kaduna, ga Naija.
Ga Kaduna ta ɗauka, ga Niger ta ɗauka. Me aka yi da kuɗin?
Na'am. To lalle. To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun dai yadda tattauna namu take kasancewa tare da wato Zainab Ahmad, wanda aka fi sani da Binti Hijaz, wanda kuma za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka dawo shirin kuma sai daura muka sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta wato cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan bambirin tarayya Abuja, inda muka je hutun takaitaccen lokaci kuma muka dawo. A yanzu kuma shirin zai daura. To ranki daɗe, barkanmu da dawowa.
Barka ka.
To alhamdulillahi, idan muka duba an san ki da wato gwagwarmaya, kun yi gwagwarmaya sosai wajen tabbatar da kwato mutanen da aka zalunce su, karɓo mutane haƙoƙinsu, tallafawa marayu da mata da zaurawa. Shin da kuma yadda kuka tallata ita wannan gwamnati din, kuka taimake ta, har yanzu a iya cewa kina tare da ita wannan gwamnati din kuma kulliya ta biya kuɗin sabulu?
To, duk wanda ya tallata gwamnatin nan, in dai mutum ne da yake jin tsoron Allah, in dai mutum ne da yake tunanin gobe ranar lahira Ubangiji zai tsaida shi ya tambaye shi cewa kana daga cikin mutanen da a lokacin nan ka tallata waɗannan mutanen, ka manta cewa Allah ne yake yi ba wani yake yi ba. Saboda a lokacin ni zan gaya maka tunanina, wallahi sai dai mu ce astagfirullah kuma Allah ya yafe mana. So a lokacin gani muke yi idan gwamnatin nan ta zo, wato duk wata matsala ta ƙasar nan ta ƙare. Saboda haka da ƙarfinmu, ni dai kaga ba wanda ya taɓa ɗaukar naira 1 ya bani da sunan kamfen ko da sunan in tallata shi. Ba wanda ya ɗauki kuɗi ya bani a kai in bi wannan. Ni mutum ce mai ra'ayi, mai kuma bin abin da nake tunanin zai kawo min ci gaba. Mu mun riga mun taso a ƙasar nan kamar bayi. To abin da muke ƙoƙari mu ga 'ya'yanmu da ke tasowa ba su yi rayuwar da mu muka yi ba, ba su yi wahalar da mu muka yi ba. Saboda haka Allah ya san duk abin da muka yi da zuciya mai kyau muka yi. Amma ni dai ni a karan kaina, a gaskiya na yi da na sani, na yi da na sani, na kuma yi da na sani. Duk wahalar da kaina da na yi da bin wannan gwamnatin da kai na yi, in ka cire wasu gwamnoni kalilan wanda a ganina ko da na bi su sun yi ƙoƙari sun ɗan taɓuka abin da za mu ce san barka. Zan iya baka misali da kaman gwamnan Kaduna. Dan ko karen Kaduna ya san Kaduna ta canza yanzu. Tun daga zamanin Sardauna Ba a taɓa samun ci gaba da aka samu yanzu kamar yanzu ba a Kaduna. Kaga ni ba zan ce na yi da na sani ba, kuma su ne irin mutanen da a yanzu muke tunanin idan da Allah zai ba su dama, to tabbas za su sake wato saita ƙasar nan yadda ya kamata. Amma maganar da na gaya maka da farko, ba a san irinsu, ba a son wanda zai zo ya gyara, sai dai mu ci mu ci kawai. Yawa.
Na'am, to idan muka dubi wannan abin da ya shafi a ɓangaren shi siyasa din, da farko kina maganan cewar kin yi da na sanin tallata wannan gwamnati din ta APC ko kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari kike magana?
Ai na yi da na sanin komai ma da ya shafi wannan din, amma gaskiya kana ƙoƙarin ka sa min in kira sunan wani ko in ce in ware mutum ɗaya, wanda ni ba zan so haka nan ba, saboda koyaya a rayuwa akan bar wani mutuncin saboda gobe. Saboda haka ni dai na ce na yi da na sanin duk wahalar da na ci a kan wannan jam'iyyar.
Na to idan kika misali muka dubi wannan abin da shafi ɓangaren siyasa din na kanta na APC din da ta yi duk wasu abubuwa, mun jiyo shugaban kasa Muhammadu Buhari yana maganan cewar Allah ya kawo ruwa a cikin jawabansa da ya yi, kuma sannan ga noma, sannan yana maganan cewar yunwan cikin mutane ma da idan ba duk irin waɗannan maganganun ba kya ganin cewa
To yanzu fi sabilillahi, in ban da baba dai baba ne. Ka gane? Ai ba za ka yi murna da yunwar da wani yake ci ba.
Na sarki.
Ba za ka yi dariya ka ce ai yunwa cikinsu ta gaya musu. Ka fahimce ni? Ya yi maganar mutane su yi noma. Ta yaya mutane za su yi noma bayan duk 'yan ta'adda sun ɗauke wurin nan? Za ka je gona a sace ka. Inda ma ake noman, wato sai an biya bandits sannan su bar kuma ku yi noma. Nawa ne?
Na sarki.
Wato mu fa alkiyama mu ta tsaya tun kafin a fara recession a duniya.
Subhanallah.
Alkiyama 'yan Najeriya, recession na Najeriya tun kafin a fara na duniya yanzu na Putin, mu dama a cikin shi muke.
Subhanallah.
Yanzu kuma abin ya karu, kuma yanzu wrong time ne da zaka fito ka kalli mutum kamar ka ga mutum ne cikin wahala, sai ka yi mishi irin wannan dariyar kaman kana masa izgilanci. Ba daidai ba ne. Ni dai ban ji daɗi ba wannan hirar dama ba a yi da baba ba. Saboda ko mu so ko mu ki dai, baba ubanmu ne.
Kwarai da gaske.
Baba ubanmu ne. Kuma mu a da abin da yake kwantar mana da hankali, sai mu ce ai mun tabbata baba bai san wahalar da muke ciki ba. So da yawa ni wallahi haka nake yi.
Amma wannan hiran ya fito
Amma da aka yi wannan hirar sai na ji gaba ɗaya zuciyata ta tsinke.
Subhanallah.
Sai na ji ban ji daɗi ba.
Ya tabbatar miki da cewar ba ware
Baba ya sani muna kwana da ake ciki.
yunwa
Baba ya san talaka na cikin haula rayuwa, amma yana cewa yunwa mu ta ishe mu.
Na'am, to wani irin gudumawa kike ganin cewar mata za su iya bayarwa domin ganin cewar sun zaɓi cancanta, ba batun maganan jam'iyya, kowa na fita daga su zaɓi cancanta misali, kafin nan kuma mu zo mu ji cewar ha yanzu kina tare da wannan gwamnatin, in ba kya tare da ita kuma ina kika dosa?
Ai ba mata ba, duk wani wanda ya san ciwon kansa a Najeriya, idan ya san abin da yake masa ciwo. Akwai wani littafi da aka yi zamanin da ko aka ce wai Jiki Magayi ko?
Jiki Magayi, eh.
Yawwa, to yanzu dai sun ga abin da ya faru shekara 8. Yanzu duk mai hankali, kar ka duba cewa wannan nawa ne, wannan na san shi ko ina da alaƙa da shi, ko kuma a'a wannan zai bani kuɗi, a'a wannan zai yi min kaza, wannan ka zauna a nutse. Ba zan ce wa mutane ga wanda za ku yi ba, kowa yana da hankali kuma kowa ya san abin da ya ji a wannan shekara 8 ɗin. Saboda haka mutane su zauna su nutsu, su yi tsam da rayuwarsu, su yi tunani. Ka duba ka ga idan na zaɓi wannan mutumin, shin zai iya kawo min, ko da bai kawo duka ba, zai iya tallafawa yara na su je makaranta, zai iya kawo mana canji ta yadda Za a gyara wutar ƙasar nan da wasu ma za su shigo su kawo kuɗinsu su investing? Shin zai ba mu tsaron da muke buƙata da za ka fita ka nemi abinci hankalinka a kwance? Wannan mutum ya yi shi tsakanin shi da Allahnsa da kuma zuciyarsa, ya duba ya auna a mizanin hankali, ka zaɓi abin da kake ganin yayi maka. Ba wanda zai ce maka ka zaɓi wannan ko ka zaɓe shi. Wannan kuskuren mun yi a baya. Amma a yanzu kowa ya zaɓi abin da yake tunanin mafita ce. Allah kuma ya zaɓa mana mafi alheri.
To amma yanzu aya cewa kin dawo daga rakin ita wannan jam'iyya ta APC, ko kuma har yanzu kina tare da ita?
A'a, gaskiya bana tare da ita.
Wasu dalilai ne ke ganin kika raba, yasa kika raba gari da jam'iyyar APC?
Eh to Ka san duk abin da mutum zai yi, kamar yadda na gaya maka daga farko, duk abin da za ka yi ya zamana ka yi shi a cikin nutsuwa, a cikin kwanciyar hankali, a cikin salama, a cikin zuciyarka ta amince, ba wai ra'ayin wani kake yi ba, a ra'ayin kanka kake yi. To ni dai a wannan ni ba hango fita ba. Saboda haka wannan ra'ayina ne, ba na yin wannan APC a yanzu.
Na'am.
Eh.
Ba kya yin ta?
Ba zan yi ba, ba na yin ta.
Na'am. To yanzu ina hajiya ta dosa?
Yawwa, akwai mutane biyu da na zauna na yi tsam na duba track record ɗinsu, sai na ga mutanen nan suna da cancanta ta fanni daban-daban. Zan ɗauko maka da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan muka duba ta fannin ilimi, wato ya daɗe yana yi wa 'ya'yan talakawa ƙoƙari akan ilimi.
Al'umma hidima.
Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah.
Amma wannan ba shi ne zai sa in ɗauke shi a turba cewa duk abin da za ka yi yana da kyau ka auna shi ka ga cewa yaya za ta kasance. Ka gane? Wato ya yi suna a arewa, amma in ka duba yawancin kudu-kudu ɗin nan ba su san shi ba. To ba za mu so mu yi asarar ƙuri'unmu ba. To na duba mai girma Wazirin Adamawa,
Atiku.
Malam Atiku Abubakar, Alhaji Atiku Abubakar. Na kuma yi tsamna bibi lamuransa daga lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa zuwa yau. Mutum ne da bai tallata kan shi na a san wasu abubuwa da ya ba, amma ni a wurina ya yi abin da ya kamata in duba. Da farko akwai wasu 'yan Chibok da aka fara karbowa daga hannun 'yan ta'adda.
'Yan Boko Haram.
'Yan Boko Haram. To waɗannan 'yan Chibok ɗin, mutumin na ya biya musu kuɗin makaranta, ya ba su makaranta a university ɗin shi.
Apti.
Apti. A nan suke karatu. Ina ga sun yi graduating ko sun kusan graduating yanzu. Kaga wannan ya ba shi wata kima da mutunci da daraja a idona. Kuma abu ne da ba a fito aka yi ta yayata shi akan cewa waɗanda suka san an yi sun san an yi. Sannan akwai bankin shi da microfinance bank ɗin shi, wanda ya sa ake ba mata masu ƙaramin ƙarfi kamar bashi mara interest.
Ruwa.
Mara ruwa. Suke sana'o'in dogaro da kai. Kaga wannan ya sa ni shi ma na sake kallon shi a matsayin mutum. Sannan mutum ne da muka san a lokacin da yana mataimakin shugaban ƙasa, sai da ta kai ta kawo duk bashin da ake bin Najeriya sai da suka biya shi. Ba su tafi sun bar wa Najeriya bashi ba. Kaga ya san makaman aiki ta ko'ina. In ka duba ba wai akan gwamna ba, a'a, to national level din ya je kuma ya san abin da yake hanga a gurin. In ka duba fannin kasuwanci, yana da masana'antun da ya ba mutane aiki. Ka gani, in ka duba wannan Gotel telecommunication din shi, gidan rediyon shi da talabijin, in ka duba Adama Beverages, in ka duba A'a, Faro ai yana under Adama Beverages, yes.
Faro. Beverages ne.
Yana da kuma kamfanin logistics wanda suke harkan Irin cargo. Ka gane?
Eh.
Sannan yana da of course wannan makarantar Apti Schools, wanda ba university bace kadai, akwai primary, akwai secondary da white.
Na'am, shi ma.
To in ka duba silent achievements na mutumin nan, to ni dai, ni ra'ayina, ban ce naka ba, ban ce na wani ba, ni ina ganin zan so in bashi dama. Kuma insha Allahu a nan nake a tsaye yanzu.
Ta kuma ki bashi gudumawa, kuma za ki kai za ku ci gaba da fafutuka na ganin cewar kun mara masa baya.
Insha Allah. Insha Allahu.
To baya ga ganin Atiku Abubakar,
Saboda dai a inda nake a zaune a nan, to ina jin yau da gobe ta sa ba laifi ni ma ina da waɗanda idan na yi magana sukan yi ƙoƙarin su bi abin da na ce su bi. To insha Allahu za mu duba nan wurin.
Na'am, to masha Allah, baya ga waɗannan a ƙudurori da misali wasu ababe da yake faɗa dangane da shi Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da irin ababen da lalle haka abin da aka faɗa da game da shi, akwai wasu abubuwa ma ba za ki taɓa jin su ma a kafafen watsa labarai ko kuma a shafukan sada zumunta dangane da, sai dai waɗanda suke waje suke jikinsa su suka san duka waɗannan ababe ɗin. To ya yake gani wani ƙarfi?
To abin da zai baka mamaki, wallahi tallahi ban san shi ba.
To.
Ka ji na ma maka
Dama akwai tambayar da zan miki makamancin wannan.
Wallahi ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba, ba ni da wata alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa. Babu.
To.
Kawai dai ni abun da na ga kamar shi ne daidai ne, kuma ina roƙon Allah ya sa haka ɗin ne. Ina roƙon Allah ya sa ba irin wancan, ka gane dai.
Eh. To ya san masu kallo suna biye da mu. A kafin mu je hutu rabin lokaci wanda kuma zai dawo da mu, za mu buɗe masu kallon mu layi, za shigo su tofa nasu albarkacin bakin. To wani irin kuma shawari, misali wani kira kike ga shi mataimakin, wato shi tsohon mataimakin shugaban kasa kuma dan takarar shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar, na ganin cewar yayi taka tsantsan domin irin wato hada mutanen da za su kewaye da shi kamar yadda suka kewaye, ana ganin cewar jam'iyyar APC ma ta haɗu da waɗannan matsaloli ɗin dangane da wannan abin da yake faruwa?
To, ni kiran da zan yi wa wannan bawan Allah, Allah ya sa kuma wannan saƙon nawa ya je masa. Ina so Waziri ya tuna cewa duk abin da mutum ya yi, za ka mutu, za ka tashi a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, za kuma ka yi accounting duk abubuwan da ka yi. Wannan ba tare da sanin shi ba, mu irin mu mun yarda da shi, mun kuma fito don mu mara masa baya. Wannan bayan da muke mara masa, amana ce muke bashi, kamar yadda muka bayar a baya. Ya rage ya riƙe wannan amanar ko kuma ya bari wasu su shigo su ɓata masa suna da mutuncin da ya yi shekaru yana ginawa, ko kuma ya yi abin da ya kamata.
Tafiyarsa.
Roƙonmu na farko shine idan ya Allah ya bashi wannan abin, dan Allah dan Annabi ya fara duba mana matsalolin tsaro da mutanenmu suke ciki. Ya duba mana matsalar makarantun 'ya'yanmu da jikokinmu. Ya duba mana matsalar lantarki, wanda yau da akwai lantarki a Najeriya nan, wato abubuwa da yawa ma za a iya yi da shi, mutane ma za su fi jin daɗin shigowa. Ya tuna cewa Allah ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so. Idan Allah ya amince ya bashi, to kar ya yi wasa da damar nan, saboda shi yasa mutane suke yawan addu'a su ce Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau. Sai kaga ka ɗauko farko mai kyau, to gangara ita ce matsala. To muna fatan kar ya ba mu kunya, kar ya sa yanda na fito wurin nan na yi hira yau a yi min irin baya a ce ai ku kuka samu.
Na'am.
To wannan shi shine magana ta da.
Mai girma.
To alhamdulillah, ina ganin kafin mu ci gaba za mu je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai ya daura.
Insha Allah.
Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji yadda tattaunawa namu take kasancewa da wato Hajiya Zainab Ahmad, wanda aka fi sani da Binti Hijaz, wanda take kuma yar gwagwarmaya ce. Kun dai ji irin ababen da muka tattaba, musamman ma dangane da take bayyana cewar a yau ɗin nan tana bayyana duniyar cewa ta dawo daga rakiyar jam'iyyar nan ta APC bisa wasu dalilai da kuma irin nata ra'ayin. Ko da muka tambaye ta dangane da cewar ina ta dosa kuma yanzu kun ji ta ce ta bayyana cewar tana tare da dan takarar jam'iyyar nan na PDP, Alhaji Atiku Abubakar, bisa wasu dalilai da kuka ji kuma ta bayyano muku, wanda wasu ma za a iya cewa wasu su ma ba mu sani ba, amma dai kun ji daga bakinta. To da haka za mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka da shirin kuma sai da ranar sai mu ce a dakace mu.
Farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk Kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda ke za muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun ji da tattaunawa namu take kasancewa tare da Hajiya Zainab Ahmad, wanda aka fi sani da Bintu Hijaz, wanda take wato yar gwagwarmaya ce, marubuciya ce, mai shirya fina-finai, ababe da yawan gaske ta yi su akan waɗannan ababe. Kun dai jin da muka tattauna inda take bayyana manufofinta tare da kuma marawa wato ɗan takarar jam'iyyar na PDP, Alhaji Atiku Abubakar. To ranki daɗe, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillahi. A kafin mu je hutu rabin lokaci, kin kawo wasu ababe muhimmai waɗanda muka tattauna. Kika bayyana cewar kin yi watsi da jam'iyyar nan ta APC saboda wasu dalilai da yake ganin cewar gwamnatin nan ta kasa, ta kawo wasu abubuwan da take ganin cewar ba ta yi wa 'yan Najeriya daidai ba da wasu makamantansu, inda ke ce ke tuni ma kin fara goyon bayan shi ɗan takarar jam'iyyar na PDP, Alhaji Atiku Abubakar, saboda irin abubuwan da kika ringa bibiya tun yana mataimakin shugaban ƙasa har zuwa yanzu da ake ta ƙoƙari fafutuka na cewar. To ranki daɗe, zan miki wani tambaya ne. Kina ganin cewar kin ɗauko Kwankwaso kika sa shi a skeli, kuma kika ɗauko Atiku Abubakar kika sa shi a skeli, ba kya ganin kasancewar waɗannan waɗanda suka fito daga arewacin Najeriya kuma dukkan su Hausawa, ba kya ganin kasancewar su fito daga arewacin Najeriya za a iya samun wato rarrabuwan ƙuri'un 'yan Najeriya, musamman a ɓangaren arewacin Najeriya?
Eh to, wato na ɗauko Kwankwaso. In na gaya maka, Kwankwaso yana daga cikin mutanen da kai ina jin a siyasance ma duk duniya, a siyasance daga lokacin da na fara mallakar hankalin kaina, to Kwankwaso ne role model ina. Na fara bibiyar harkar siyasa ta dalilin Kwankwaso ne. Saboda Kwankwaso mutum ne da yake da wata irin kima da mutunci a idona. A duba da dalilai da dama, amma kamar yadda na faɗa, wannan ba shi zai sa ka auna shi a skelin Najeriya ba. Akwai bambanci tsakanin state da kuma federal level. Ka gane? Har yanzu akwai Inyamurin da in ka ce mishi Kwankwaso bai san shi ba.
Kwarai da gaske.
Ka gane? A arewa mun san shi, duk da ya yi ƙoƙarin ya yada manufofin shi zuwa ƙasashe, amma har yanzu bai yi irin wannan sunan ba. Amma mutum ne mai aƙida, mai kuma zuciya mai kyau, wanda inda ya kai wannan matsayin da Atiku ya kai, zan gaya maka cewa ba ma wani haɗi, zan tafi Kwankwaso ne. Amma kamar yadda na ce, ba ma son a yi wasting ƙuri'u. Abin da muke addu'a shine a samu daidaito tsakanin shi da mai girma Waziri.
Na'am, shi Kwankwaso ɗin.
Eh, a samu daidaito tsakanin shi da wannan.
Ya zama ɗaya ya mara wa ɗaya baya. To insha Allah kuma ni ina tunanin duk cikinsu ba wanda yake da zuciyar muguntar da zai ƙi yin haka ɗin. Gaskiya kowanne yana yin abu ne dan arewa, dan talaka. To tunda kuma ba dan kai ake yi ba, to ina ga insha Allah gaba za su san yadda za su yi a kawo maslaha a cikin
na kawo maslaha din. Na'am, wannan haka yake. To ina ganin yanzu kan lokaci ya da za mu je mu kuma ba masu kallon mu dama su shigo cikin shirin, alabashi da suka dawo kuma shirin sai daura gami da na ga kiraye kiraye tun lokacin da muka zauna ake ta kiraye kiraye har yanzu. To ina ganin bari mu je mu ba su dama, alabashi da suka dawo kuma cikin shirin sai ya ci gaba. Masu kallon mu, shirin siyasar mu a yau kenan wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kun jin da shirin ya ɗauko batutuka da dama inda muka tattauna tare da Hajiya Zainab wanda aka sani da Binti Jazz. A yanzu kuma lokaci ya da za mu je hutun rabin lokaci wanda shi zai ba mu dama da zarar mun dawo za mu buɗe muku layi kuma ku ringa bugo wayan ku kamar yadda kuka saba domin bayyana naku ra'ayoyin da kuma ba da taku gudunmawar a cikin shirin namu na siyasar mu. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu dai, muna tattauna tare da Hajja Zainab Ahmad wanda aka fi sani da Binti Jazz, wanda take kuma yar gwagwarmaya ce Mai taimakon al'umma, marayu, mata waɗanda muryansu ya yi amo a lokacin nan shekara ta 2019 na cewa lalle sai an kawo ƙarshen kashe-kashe da ake yi wato a jihar Zamfara, inda ta jagoranci wani babban zanga-zanga da ya kai su har wato Villa, fadar shugaban ƙasa, na ganin cewar a kawo ƙarshen wato kashe-kashen da ake musamman a arewacin Najeriya, jihohin Zamfara, Katsina da Sokoto da dai sauransu. To ranki dai, barkanmu da dawo.
Barka ka dai.
To alhamdulillahi, kafin mu buɗe layi, zan so miki wani tambaya dangane da cewa yanzu kin yi wancikali da jam'iyyar nan ta APC, kin dawo jam'iyyar nan ta PDP tare da ɗan takaranta wato Alhaji Atiku Abubakar, kuma gashi kina da alaka da wato Malam Nasiru El-Rufai wanda yake dan uwanki ne. Ya kuma zaki da kuma tafiyan, zaki iya cewa to a sama zaki PDP a ƙasa?
Ta yaya Ta zama ya zama dan uwana?
A to ai naga cewar ai wato ma'ana kaman bincike ya nuna cewar yana wato yana auren ya ce a gare ki, akwai wata take ɗaya daga cikin matansa ya ce a gare ki, ai ma iya cewa dan uwanki ne.
To gaskiya, kamar yadda na faɗa maka da farko, wato Malam Nasiru ba yayana ba ne, ubana ne. Ni kallon uba nake masa. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da na faɗa a kan shi, ba faɗa na yi don yana nawa ba. Amma yabon gwani ya zama dole. Ina alfahari da shi saboda ya yi abin da ya dace. Ka fahimci magana ta? Lokacin da muka fara magana na gaya maka ka zan ajiye alaƙa, wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne, wannan gidanmu ne, wannan ba gidanmu ba ne. Na gaya maka na ce zan ajiye wannan a gefe.
Kwarai da gaske, a cikin shimfiɗa.
Ka gane? To ni yanda na ga ya mai da Kaduna, wallahi ya burge ni, kuma ina mai tabbatar maka da ya yi akasin haka, wallahi tallahi zan faɗe shi a nan, ba zan ɗaga ƙafa ba, saboda wannan ana maganar rayuwar al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka babu wata alaƙa ta cewa wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. A'a, hasali ma ni yanzu wanda ba nawan ba shi nake yi. Wannan zai tabbatar maka da cewa ni ba magana wannan na, a'a, mu yanzu mafita muke neman mu 'ya'yanmu da al'ummanmu da yankinmu da mutanenmu.
Na'am, to kina nufin cewa a sama zaki PDP, a ƙasa kuma zaki APC, ko kuma daga sama har ƙasa?
Ni PDP nake yi. Ka gane? Ni dai 'yar Zamfara ce. 'Yar Gusau. Ka gane? To yanda na ce maka ina Wazirin Adamawa a national level, a gwamna ina Dr. Dauda Lawal Dare. PDP nan dai haka zan tafi.
Na'am, daga sama har ƙasa.
Eh, wannan ba yana nufin aka zo taron zaɓen 'yan majalisa da waye da waye ɗin nan ba. Wannan ba yana nufin in na ga wani a wata jam'iyyar wanda na yadda da ingancinsa, ba zai hana ni in bi shi ba.
Jam'iyya. Na'am, ke dai cancanta kike bi.
Ni dai cancanta zan duba kawai. Yawa.
Na to muna godiya. Ina ganin masu kallon mu lokaci ya da za mu buɗe muku layin waya, ga dai kiraye-kiraye sun fara shigowa, bari mu fara ɗauka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malam Usman, barka da rana.
Yawa, Ayyuka Abdul Fatah.
To, mutanen jihar Kano.
Usman daga Kano yana magana.
Na'am.
So ne wa Hajiya barka da zuwa.
To ina ansa, na gode.
Yawwa. To da farko dai Hajiya, ni a shawarar da nake so na baki, ya kamata ki tsaya kaifi ɗaya, Hajiya.
To.
Ita kowace gwamnati da irin kalubalen da take, kowace gwamnati da irin kalubalen da take zuwa da shi.
Kwarai da gaske.
Lokacin da kike ƙoƙarin zuwa, kamar yau za mu ɗauko wannan maganar da kika yi a sa ta mu ji ta, za ki sake cewa kin fita, domin ita ma za ta zo da nata kalubalen. Kamata ta yi ki yi haƙuri, ki zauna a cikin wannan jam'iyyar, ki ɗauki abin da kike gani a matsayin ƙalubale na wannan jam'iyyar, ba wanda zai sake ki fita ba. Saboda idan kin duba aikace-aikacen da Buhari ya yi, ya yi aikace-aikace da dama, amma shi kuma ya samu irin tasa jarrabar wanda kowane shugaba ina samu. Idan kin bibiya, Obasanjo ya samu tasa, an yi rikicin manoma da makiyaya a zamanin Obasanjo. Idan kin ɗauki Goodluck, an yi rigimar Boko Haram zamaninsa. Saboda haka ƙalubale ina tafiya ne da zamani. Shi ma wancan da kike hasashen komawa zai zo da nasa kalubalen, wanda ina tabbatar miki Abdul Fatah zai zama shaida, za mu ɗauko wannan magana, za ki sake cewa kin fita kin tafi wata jam'iyyar. So ki yi tsayuwar daka akan wannan jam'iyyar, inda gyara ki kawo gyara a gyara. Wanda wannan shine aƙida, wannan kuma shine ci gaba a siyasance.
To Malam Usman, idan ya zama sun babba da wato shawarwari kuma an ƙi saurare su Na'am.
Bari ya gama, zan ba shi ansa. Salamu alaikum, Malam Usman.
Ina ganin kafin mu kai ga ba da amsa, ina ganin zaki iya dan tara wato wannan.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum assalam rahmatullah.
Abdul Fatah da mamanmu Hajiya Zainab, ina muku barka da warhaka.
To barkan ka dai, Abubakar Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Niger.
Yawa, kana magana da Abubakar Dan Hausa ne, jihar da Kwantagora.
Na'am.
To alhamdulillah, mama na ta yi bayanai, na gamsu, Ubangiji Allah saka mata da alkhairi.
To amin ya Allah.
Abu na farko da zan fara da mama na, to ta bar wani tunanin cewa wai za ta yi da ta sani, kamar yadda za ta ce wai yadda ta yo baya. A ai baya an yi kyakkyawan zato, kuma har koyaushe ana son ɗan adam ya zama mai kyakkyawan zato. Kamar yadda ta yi baya, to yanzu ba muna fata ba ne, amma ina son sani ko wace ƙwarya da abokin birninta. Wancan ƙwarya abokin birnin ta ba haka ake so a yi, wanda kuma ba haka ba ne. To alhamdulillah, zaɓen da ta yi mu ɗiyanta mun bi ta, muna kuma tare da ita. Sai yanzu na ji mutane suna so su haramta gudun hijira. To ai gudun hijira in dai ba haramta za a yi ba, ai wajibi ne. To ta ina ne za ka ce don wane ya ban nan ya koma nan wai za a ce ya yi da na sani? To ni ina so don gudun a yi da na sani a faɗa mana ina muke, ina ake so mu je mu a harka a siyasance. To saboda haka hajiya ta yi daidai, kamar yadda ni da muke da magana, kamar ta kawo magana El Rufa'i. To na yarda da El Rufa'i ya yi aiki, ni ma na gamsu, amma ya yi aiki da karen aiki. Saboda menene? In ka je ka kawo ta gari, ka menene ƙauyukan gari da hanyoyin gari, saboda gwamnonin da su ba su yi abin da ya kamata ba. Gwamnonin gari inda ake tashi tashi hankula na APC ba su yi abin da ya kamata su yi ba. Su sani wa gwamnan Maiduguri tashin hankali yake yi, shi ma ya yi abin da ya kamata. Shugaban kasa ya yaba mashi bisa ƙoƙarin da ya yi. Ya aka yi su gwamnonin gana mu suka kasa yi, duk da bai so a yi, a yaba musu cewa sun yi ƙoƙari. To ban san amfanin kama ƙasa ta yanki babu mutane. To sai a yaya an talauta mutane suna cikin yunwa, ka je kana gyaran gari. Ba abin da ya ana so a yi haka, amma ko yaushe akwai abin da ya wani muhimmanci. Ban san akwai abin da gwamnati za ta kafa ɗan adam ba ko al'ummar ta wanda ya ga zaman lafiya, wallahi ban san shi ba. To ka je kana rushe nan, ka tada nan, kana abin nan, amma ga mutane ka ce ba ruwanka da in ka ƙara mabarayi hasala, ka huta ta su, ka ce in an kama mutum kai ba ka biya, sannan ba ka yi maganin a kama mutum ba. To saboda haka mama na ina maki fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi lafiya.
To amin, muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam. Mala da fata barka da ƙoƙari, barka da rana.
To Sunusi Malam, Barka da zuwa, tare da fatan za a takaita.
Na'am, ina yi ma babban bakuwa fata alkhairi, ɗan uwa ɗan gwagwarmaya, ɗan fafutuka, ɗan kishin ƙasa, mai fayyace gaskiya ɗaya bayan ɗaya, inda aka yi daidai ta faɗa an yi daidai, inda aka yi kuskure ta faɗa an yi kuskure. Suna na Sanusi Lalan daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To barka da shigowa.
Na farko ina so in jawo hankalin masu kallo da masu sauraro cewa shi duka ɗan adam yakan yi nazari akan al'amarin na yau da kullum da kuma abin da hankalin shi zai ɗauka. Bai da kyau ko yaushe ka ɗauki tunaninka shine tunani, tunanin wani ba tunani ba ne. Dalili anan shine ina so in jawo hankalin masu kallo da kuma masu kira cewa a duk lokacin da aka yi wannan kira, a san wannan bakon yana da ra'ayi kuma yana da dama, ko bai kamata a mishi kuce cikin kudurin da yake so ya kawo sauyi ba a wannan ɓangaren, saboda ita ta yi da kyakkyawan niyya kuma ta faɗi manufofinta, kuma in mai sauraro ko kuma mai kallo bai san wace ce ita ba, mun san ta ko mun san wace ce. Dalili in anan shine yan jihar muke, jihar Zamfara, amma ba mu da wata alaka ta sanayya ko amma mun san ci gaban da take a Najeriya gaba ɗaya. Lokacin da ana matsalar tsaro ya kamari lokacin gwamnatin baya da ta gabata, mun ga da aka watsa mata tear gas, aka ma yi yunkurin kama ta, ko aka yi yunkurin aka ma watsa mata tear gas, duk wannan bai hana ta ba na fafutukar samun yanci.
To kaga wanda ke da aƙida irin wannan ya tafi akan gaskiya ne, bai tafi akan cewa dole dole shi ra'ayin shi, a ceton al'umma ne ita wannan baiwa Allah ta sa a gaba. Kuma ta ɗauko tafiyan Atiku ne da kyakkyawan niyya, da niyyar cewa tana fatan Atiku ya yi abubuwan da 'yan Najeriya suke kyautata zaton cewa zai kawo ci gaba a wannan ƙasa, da kuma samun salama, matsalar tsaro da tattalin arziki a wannan ƙasa, da kuma shi kanshi ɓangaren ilimi. To kaga ya kamata al'umma su tabbatar da cewa Atiku Abubakar ba mutum ba ne wanda ke son sai an faɗi alkhairansa, ya yi domin Allah, kuma yana son Allah ya biya shi da wannan sakayya ta kwatankwacin ayyukan alkhairin da yake ma al'umma. Domin dalili a nan, kamar yadda ta yi magana, akwai ayyukan da Atiku ya kama daga masallatai, makarantu, da kuma ɗaukar al'umma su zama wani abu wanda duniya za ta alfahari da su, da kuma tallafa mu marayu, da kuma kawo ayyukan ci gaba a wannan ƙasa. Ko da kana son Atiku ko ba ka son shi, ka san Atiku ɗan Najeriya ne, kuma ɗan gwagwarmaya ne, kuma ɗan kishin ƙasa ne. Shine mutum ɗaya a arewacin Najeriya wanda yake da kamfanoni, baya da kamfani na kusa, ko da na buga kusa ne a wata ƙasa, suna cikin Najeriya, kuma yan ƙasa ke amfana da shi. To ka ga ba ƙaramin mutum ba ne, kuma wanda za ka yi nazarin cewa wannan ya dace in ba shi gudunmuwa, domin idan ya samu dama kila zai kawo gudunmuwa fiye da wanda yake a kanta. To Atiku Abubakar da ta ɗauko, muna mata fatan alkhairi, ko muna yin Atiku Abubakar fatan alkhairi. Allah ka sa ya za alkhairi a wannan ƙasa, kuma Ubangiji Allah ka ba mu ikon nemo masa jama'a, mu faɗakar da su, mu wayar da su da cewa Atiku Abubakar yana da kyakkyawan manufa a wannan ƙasa. Muna kira ga al'umma su ba Atiku dama a jaraba shi, domin mun tabbatar da Atiku bai zo da yunwa ba, mun tabbatar da Atiku ya yi karatun har zuwa jami'a, mun tabbatar da Atiku yana da zurfin tunani, kuma mun tabbatar da Atiku yana da tausayi a wannan ƙasa. Bisa ga haka muke kiran 'yan ƙasa su zo mu jaraba Atiku Abubakar, duk da mun san cewa 'yan ƙasa sun karɓa kirayen Allah ya so ya da Atiku Abubakar rantsuwa ɗaya ke jira a wannan gaba, insha Allah. Kuma Atiku Abubakar zai buɗe boda, zai faɗo da tattalin arziki, da zai shawo kan matsalar tsaro, kamar yadda ya bayani wata hirar aka taɓa yi da shi. Atiku bai ce tare da zai kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa ba, amma jam'iyyar APC ta faɗi kwanakin da za ta yi ta anso 'yan Chibok, ta faɗi kwanakin da za ta yi ta shawo kan matsalar tsaro, amma Atiku ya ce shi ba zai ce gare da zai ba, amma zai ba da muhimmanci a wannan ƙasa. To kaga Atiku Abubakar ya tabbatar da Allah ke yi, kuma ya sa Allah gaba, kuma ya yi da kyakkyawan niyya. Don haka yan ƙasa ya rage na ku, jiki magayi, kamar yadda tsoho ya faɗa muku cewa idan ba ku koma gona ba sai dai yunwa ta sayar da ku ta da ku, idan kuma barayi aka ba su amana su kwashe dukiyar ku. Atiku Abubakar ba zai yarda da wannan ba. Muna fatan Allah mai da babbar bakuwa gida lafiya, Allah ya bata dama ta sake dawowa ta ƙara faɗakar da al'umma mahimmancin Atiku da ci gaban da Atiku Abubakar yake kawa. Suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. A tashi lafiya.
To wannan haka yake, Sunusi Lalan Gusau daga jihar Zamfara, Najeriya. To muna godiya sosai. Za mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kiraye, wanda na san cewar akwai tambayoyi ma da nake so in yi wa Hajiya kafin in bata dama ta tattara waɗannan kiraye-kiraye, wanda na ganta da takarda da wato abin rubutu. Na san tana tattara bayanai ne na kiraye-kirayen su wato waɗannan masu kallo wanda suke bugawa suke bayyana ra'ayinsu. To wannan haka yake, masu kallo, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigowa cikin shirin kai tsaye. Ga wani wato bisa layi shi ma na. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To karamar su babban su daga jihar Adamawa, barka da shigowa.
A wannan Dr. Azumi ce daga Zaria.
To Dr. Azumi, a'a lalle fa da ka taba yau mun haɗu.
Iya, gaskiya mun haɗu kan na yi naci na same ku.
To muna godiya, barka da shigowa.
Barka ka dai, ina ma babban bakuwa maraba da zuwa.
Na'am.
Kuma na bi abubuwan da take magana a kai.
Masha Allah.
Na ce ta bar jam'iyyar APC ga abin da gwamnatin Buhari ta yi, amma kuma duka baya sai suna rufa ma gwamnan Kaduna El-Rufa'i.
Na'am.
To shi na kalli abin nata kamar an daki menene jaki ne ana barin tanki.
To.
Ina ji magana na ya daidai.
Na'am.
To a gaskiya magana El-Rufa'i infrastructure gaskiya tun da duka ɗan jihar Kaduna ne, ban taɓa ganin wanda ya aiki irin na El-Rufa'i ba, gaskiya magana. Amma ga ma'aikata fa, wani lokaci mutane nawa suka bar aikin su? Ana maganan primary school teachers. Eh, question ni, I was once a primary school teacher kafin na bar Kaduna, suka ba ma sun zo gwamna da na bar jihar Kaduna.
So abin da yake nan shine primary school teachers akwai waɗanda wallahi suka sa abin da suke kuma sun shiga sun faɗa cikin kwanan ɗaya ta
Na'am, to ina jin bakwar mu za ta yi mana tsokaci akan wannan insha Allah.
Na?
Na ce bakwar mu za ta yi mana tsokaci akan insha Allah.
Yawa, saboda haka Bahaushe ya ce wa ra'ayin riga. Ya kuma siyasa ai shi ba abin aƙida ne, amma wanda kuma ba shi da aƙidan abu yakan iya barin shi tunda ba imani ba ne ba.
Kwarai da gaske.
So na imani shi sa ta ce ta bar APC ta kuma PDP. Ni ɗin nan ban taɓa PDP ba. Bari ga ƙarshe ɗin nan ni ɗin ɗan PDP, PDP ta gani aiki na Abuja. Gaskiyar magana. To amma ban taɓa yi ba. Saboda ra'ayi na ne da kuma an ban da ra'ayi na.
Ra'ayi
Ka gane? To amma ka gane a wannan zaɓen in fi ko na yi magana lokacin yanzu filinku yake ce ai in abin nan yayi kowa ya san gidan uban shi.
Kwarai da gaske.
To ai kuma ta wayin ɗin mutane biyu, har ga Allah da Kwankwaso ya zama all over an san shi, billahi azim shi bai ta makura. Gaskiya magana kenan an alkula biyu.
Kamar yadda Hajiya ta faɗa kenan.
Yawa, rashin saye na da bai da a kudu sosan gaske ya kasance Turakin Adamawa shi ya kasance an san shi all over the country. To shi zai sa ɗauki for the first time in my life zan ɗauki ƙuri'a na jefa PDP, kuma na Turakin Adamawa ne kaɗai zan yi, amma ba haka da all others an sa APC.
To masha Allah, muna godiya Hajiya.
Allah kuma ya mana zaɓin mafi alheri.
To amin. To dakta, muna godiya, Dakta Azumi daga jihar Kaduna. To muna godiya. To assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To barkanka dai a faɗaɗa, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da rana.
To barkanka dai.
Kai da yar kishin ƙasa, yar gwagwarmaya, mai ba da gudunmuwa a kowane irin lokaci, ka gaya mata Bazazzage daga birnin Zaria, ina mata jinjina, ina gaishe ta gaisuwa addinin musulunci. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam, tana amsawa.
Kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Habasa a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Abdul Fattah Hassan, idan ana maganar siyasa, siyasa manufa ne, siyasa tsari ne, siyasa mu'amala ce. A duk siyasa a Najeriya, Abdul Fattah Hassan, idan aka ce PDP, Abdul Fattah, an gama. Ba wata sauran jam'iyya a Najeriya. Duk propaganda ce kawai, yan ja ya faɗo ja ya ɗauka ne a Najeriya. Ba wani APC, sun yaudari al'umma. Dama ta haɗaka ce, ƙungiya ce. Sun zo ne dama su samu abin da za su samu, kuma sun samu, a ci daɗi lafiya, amma ba su san mulkin ba, ba su san yadda ake mulkin ba, ba ma ba su shirya karɓar mulkin ba. Dan Najeriya da daɗi ya masa yawa sai ya ce canji dole. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dan Najeriya yau yana cikin bakar wahala, yana cikin tashin hankali, yana cikin ukuba. Dan Najeriya yana cewa yau babu yau PDP dawo dawo, yau ina ma Buhari zai dawo da kasan yadda ya karɓe ta hannun PDP. Duk ɗan Najeriya wallahi yau idan Buhari ya dawo da kasan nan yadda ya karɓe ta a PDP, sai mun diga murna da fati, muna murna ƙasa ta dawo cikin aminci, saboda kasan yau ta kwaci, ƙasa ba tsaro, ƙasa ba ilimi, ba titina, komi ya lalace, komi ya lalace. Mulkin Janar Buhari ya zama ɗan Najeriya tashin hankali, ya zama ɗan Najeriya hukuma. Yau duk ɗan Najeriya tafiya yake kanshi a duke, yana ɗaukar ko zai yi tsuntuwa, ba ma mai yarda kuɗin yanzu saboda wahala. Yau a mulkin Janar Buhari, nawa Buhari ya samu magi? Nawa Buhari ya samu taliya? Nawa Buhari ya samu manja? Nawa Buhari ya samu fetur? Dukkan alƙawarkan da Buhari ya ma ɗan Najeriya alƙawari, Buhari ya gaza, Buhari ya kasa. Buhari ya ce zai gyara mana matatun mai, zai mana wani sababbi, zai gyara mana masana'antu, zai gyara mana tattalin arziki. Komi ya lalace. Yau ka zo ga yadda ake zawarci, yau yadda aure yake rabuwa saboda ba abinci, ka zo ga yadda yaya suke zama marayu saboda ana mutuwa saboda wahalan yunwa. Abubuwa sun lalace. Da ƙarshe, wannan jajirtacciya ina mata fatan alkhairi, ta zage dantse, ina mata fata ne gwamnan ta Dauda Lawal, gwamnan Zamfara, lokaci kawai muke jira da yardar Allah mata wanda zai sha kayan da bai taba sha ba. Mutanen Zamfara, ga ɗan takara nan mai kyau, masanin tattalin arziki, ɗan takara mai son birni mai son ƙauye, ɗan takara mai kishin mutanen Zamfara, Dauda Lawal, muna masa fatan alkhairi da fatan zaka tashi lafiya. Awal Abasa fara daga birnin Zaria. Wannan kafa ta ku ta Kaftan, Allah ya kara mata ɗaukaka, Allah ya kara haskaka ƙofarin duniya. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya Awwal Abasa faɗaɗa daga Zaria a jihar Kaduna. A masu kira dai ga wayoyinku nan suna ta shigowa.
Kuma da fatan za ku ci gaba da kiran mu akan lambar wayan da ke kan akwatunan talabijin ɗinku, inda za ku shigo domin ba da taku gudumawar, wanda muna ganin kiraye-kirayenku da kuma sakonninku da kuke ta turo mana, inda dai muke tare da Hajiya Zainab Ahmad, wanda aka fi sani da Bintu Hijaz. Wanda kada ku manta dai kuna iya bugowa da wato ma'ana ku bugo ba tare da mai da martani akan kiran wani ba, ko kuma cin zarafin wani, ko kuma aibanta wani ba. Siyasa ce, wato kuma siyasa ba da gaba ba. Kowa yana bayyana nashi ra'ayin ne tare da wato wanda yake ganin cewar akwai ababe da suke ganin cewar ya dace da ra'ayinsa, ya dace da manufofinka, kana iya bayyana. Wannan siyasa ce muke tattaunawa akai. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Baba Garba Amir Bada Zaunanta.
To ina gudunmawarka a cikin shirin a gurguje?
A cikin wannan shirin ina ba da gudunmawa ta.
Na'am.
Yawa, ina ma ba da gudunmawa ta gaba da ita Hajiya, ina mata godiya. Ina kuma gode mata, ina jinjina mata akan abubuwan da ta yi wannan, na kuma gode mata.
Na'am.
Amma akwai wani magana da magana cewa tsakanin Atiku da Kwankwaso akwai wata halaka ko kuma za su haɗe. Ni gaskiya a ba da shawara ta, ni ban so a ce wannan magana ba ta fito a bakinta ba.
Cewa tai tana fata.
To Allah ya sa fatanta, ni dai a gurin Allah ya sa fatanta ba zai yiwu ba.
To me yasa?
Yawa, domin abin da ya sa Atiku Abubakar ya yi mataimakin shugaban kasa a Najeriya. Amma ba ma Najeriya ba, a yankin sama ba mu ga wani abun da ya gudanar da shi ba. Kwankwaso kuma, Kwankwaso muna kun shi gwamna ma yi, amma mun ga dabar da ya taka, kuma muna tabbatar iya da kyakkyawar aƙida. Saboda haka muke fata don Allah ta ƙyale wannan, kar ma a haɗa kansu ma, kar ma a ba su shawara, a ba su
To muna godiya, Allah ba zumunci.
Yawwa, Allah Ubangiji taimake shi duk.
To muna godiya. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin, alaikum salam.
To barkanka dai yallaɓai.
Abdul Fatah.
Na'am, Alhaji Habib Gajo, barka da shigowa.
Hajiya Zainab, muna miki barka da zuwa a wannan fili.
To tana amsawa.
Kuma Hajiya ta nuna cewa lallai ita 'yar gwagwarmaya ce. Kuma mace 'yar gwagwarmaya saninta aka yi da ra'ayinta, ba ra'ayin wani ba. In ta ga abin da ba daidai ba, ya kamata ko ta gyara, in ta ga ba mai gyaruwa ba ne ta canza. Wannan shi aka san jaruman mata da shi. Hajiya ta cika jaruma. Duk duniya kowa ya san cewa gwamnatin Buhari ta kasa, kuma duka mizanin da Hajiya ta faɗa duk wannan haka yake. Yau a harkar lafiya da Hajiya ta faɗa, idan ka duba a mizanin budget ɗin Buhari is less than 2%, kashi 2 na total budget ɗin. Idan ka duba education is 6% total budget ɗin. So idan ka haɗa wannan shine abin da mutane ke rayuwa a kan shi. Ilimi shi yake ci da mutane gaba. Sa'an nan idan ka dawo infrastructure, yau ana maganar muna da deficit na over $16 billion. $16 billion ya ninka abin da Najeriya take samu kuɗin shiga. Sai ka dawo ka duba bashin da Najeriya Buhari ya karɓo, 41 trillion naira. 41 trillion naira nan a cikin shekaru nawa za mu biya? Su Alhaji Atiku Abubakar da suka je suka yafe ma, suka karɓo, suka biya bashi, suka yafe mana bashi, it was 35 billion a wannan lokacin dala.
Na'am.
Ka dawo, sa'an nan ka dawo harkar noma. Duk tun Najeriya kowa san harkar noma wala-wala aka mana da Anchor Borrowers da cash, wannan direct transfer Da wane ne da aka yi, duk harka ce ta bogi, wadda suke amfana daban, waɗanda suke wannan.
Conditional cash transfer.
Buhari bai san me yake faruwa a gwamnatin shi ba. Sa'annan kuma shi ba shi ne yake gudanar da gwamnatin shi ba, ko waɗansu 'yan gefe guda da suke biyan buƙatar shi a cikin gwamnatin shi.
Na'am, to muna godiya, Alhaji Habib.
Wanda shi Alhaji Atiku Abubakar da ƙwararru yake tafiya. Ka taɓa ganin Alhaji Atiku Abubakar da yana tafiya da 'yan banga?
Lalle fa babu ka.
Ka taɓa ganin shi yana tafiya da 'yan jagaliya?
Na'am.
Duk wurin da ka ga mutumin Alhaji Atiku, zaka ga irin hajiya ne masu ba da iliminsu, masu ba da wani mahimmanci da kuzari da ba wa mutane kaimi. Hajiya, ina miki murna, Allah ya sake ba ma Dauda Lawal takara a jam'iyyar PDP.
Na gode.
In Allah yadda, in Dauda Lawal ya ci zaɓe, insha Allahu za su yi aiki da Alhaji Atiku Abubakar. Wannan rigima ta Zamfara, Allah ya kawo ƙarshen ta.
To Allah ya sa muna.
Allah ya kai ki gida lafiya. Abdul Fatah, Allah ya tashe ku lafiya, duk da ban faɗi sunana ba, amma Bari in bashi a haka da.
To. Eh, sunan mai kira din, kamar na gane, Alhaji Habib Lawan Gajo ne shi ya kira mu ya to.
Eh, Habibu Ahmed Gajo.
Na Alhaji Habib Gajo, to muna godiya. To masu kallon mu, saboda lokaci, ina ganin zamu ba ma Hajiya dama saboda ƙarancin lokaci.
Na gode, a tashi lafiya.
Ranki daɗe, kasancewar kin fito daga Zamfara kuma kun fito a jiha ɗaya da minista ta abin shafi wato humanitarian, a ta ya za mu iya cewa shin ta yi wani abun a zo a gani a ɓangaren abin shafi aikinta?
To, abin da zai baka mamaki shine kwamishinan ma humanitarian ta Zamfara ta yanzu, Fa'iqa Ahmed, ƙanwata ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ni dai a ra'ayina, abin da na sani ko kuma abin da nake ji daga mutanenmu, ni dai ban ga abin da gaskiya ministar jin kai ta yi wa Zamfara da yake so special ba. Ka gane, tana ma bata ma a gani na bata gaskiya yi wa Zamfarawa adalci sosai ba. Wannan shine ra'ayina.
Allah sarki. Na'am, to mu kawo kiraye-kirayen mutanen da.
To Malam Abdulfatah, zan so in fara da Dr. Azumi. Saboda na ji 'yar uwar tawa kamar ta ɗau ɗumi. Da farko Dokta, ina miki fata alheri, ina gaishe ki, kuma na ji magana da kika faɗa. Amma ina ga kin fahimce ni a baibai. Na kawo misalai ne akan cewa wato akwai waɗanda za a iya ɗan cewa sun taɓuka, akwai kuma waɗanda ba su taɓuka komai ba a gwamnatin nan. Wanda sai na ɗauko misali da Malam Nasiru, tunda aka ce daga gida ake menene Hausan ban gane ba. To kuma kina maganar wasu abubuwa da kike ganin yayi na kuskurewa. To da farko ina so ki san cewa duk mutum a rayuwa ajizi ne. Ba za ka yi tunanin ka samu mutum 100% ba. Ba a taɓa halittar mutum da yake complete ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don mutum da kika gani yana da nashi kuskuren a matsayin shi na ɗan adam, amma a koda yaushe yana da kyau mu auna alherin mutum ne ya fi yawa ko sharrinsa. Alherin da ya aikata ne ya fi ko sharrinsa. A cikin gwamnatin nan ina so ki gaya min yadda ake fama da insecurity ɗinnan, waye zai ɗauki ɗan shi ya kai shi makarantar gwamnati? Da yanda ilimi ya lalace, shi ya ɗauki ɗansa ya kai shi makarantar gwamnati. Yana da kyau mu dinga rage ƙiyayya. Duk abin da za ka yi a rayuwa ka dinga yi kamar yadda musulunci ya koyar da mu. In za ka so mutum ka so shi don Allah, kar kuma ka zurfafa ƙiyayya. To wannan shine amsar da zan ba a 'yar uwata dokta, da fatan a yi min afuwa na yi kuskure ko an ji ba daɗi ba. Yawa, sannan zan koma in yi magana ma Malam A'a, Malam Sanusi da Malam Habib Gajo godiya, da Malam Bazazzage a faɗaɗa.
Usman. Lalon Gusau.
Na ji maganganunku, na ji daɗin kuma gaskiya ƙwarin gwiwar da kuka bani. Ina roƙon Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya mana jagora, Allah ya shiga lamuranmu.
Amin.
Sannan zan yi waiwaye in koma akan wannan wanda ba riƙe sunan shi ba na farko,
Malam Usman.
Daga Kano.
Wanda ya farko ya magana cewa in tsaya
Shine Usman daga Kano.
Yau wato Malam Usman, zan koma in tunatar maka, zan koma dai ɓangaren addinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Maka ta yi masa zafi, to sai ya yi hijira ya koma Madina. Saboda haka babu inda hijira take ba daidai ba. Na zo nan na ga bai yi min ba, kuma sai nake ganin kamar nan ya fi. To wannan ba yana nufin ban yi wannan ba. A ko da yaushe mutum gyara yake nema. Ni dama na saba da gwagwarmaya da fafutuka da faɗi tashi na rayuwa. Saboda haka nan a gaskiya da kace in zauna a nan, ni ba mutum bace da nake da munafunci ko kuma nake kulle abu a cikin raina in nuna abun nan yayi min ko da bai yi min ba. A'a, ni mutum ce da na yadda da cewa in ka yi ba daidai ba, ni ma in na yi ba daidai ba, a fito a faɗa min. Kuma idan wanda yake biye da ni ya ga alamar rashin kyautatawa ko zalunci ko rashin tausayi daga ɓangare na da ni nake gaba da shi, to ya bar ni. Ni ma haka nake idan na ga ba daidai ba. Gaskiya da in zauna in yi zaman munafunci da mutane, wato ma'ana in yi ƙarya cewa ina tare da su kuma ba na tare da su, to wannan ba ra'ayina ba ne, ba haka nake ba. Ni mutum ce da na fi so in fito gaskiya da gaskiya saboda in faɗi matsayata. A gaskiya wannan APC ta riga ta fita daga raina, ba na sha'awarta, ba ta burge ni. To kaga da in zauna a ciki kuma abin da bai yi min daɗi a rai ba, gara in koma yanda manzon Allah da bai ji daɗin Maka ba ya koma. To ni ma na tattara kayana har da carbina na lazumi duk na koma dai a banna a PDP nan. Ina jin ko da daɗi ko ba daɗi dai zan yi ƙoƙari in zauna.
To
ma ina ga basu ba gaba zan iya fitowa in faɗa cewa ba su yi min ba.
Na'am, to masha Allah, gashi lokaci yayi, ana ta ɗaga mana hannu cewar lokaci ya gware mana. Idan muka samu idan a ba mu lokaci za mu daura shi daga baya, kuma za mu saka shi, za mu saka masu sauraro amsoshin tambaya a cikin insha Allah rabbi.
magana karama To na ƙarshe magana da zan yi akan maganan wanda ya ce baya fatan Kwankwaso ya haɗe da Atiku. To ni ina so ka sani cewa wannan matsayi da ka ɗauka ba daidai ba ne, saboda in dai ka yarda cewa abin da kake yi kana yi ne don a kawo sauyi na alkhairi a ƙasar nan, to ba za a ce kasa haɗa kansu ba, wato ya zama cewa an yi bawan bawan. Dole ne ɗaya ya yi haƙuri ya bar wa guda ɗaya. Mu dai duk abin da yake alkhairi muna roƙon Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi.
To muna godiya. To wannan haka yake, masu kallon mu duka duka ana muka kawo ga dasa aya cikin shirin namu na yau, an ce laifin daɗi karewa. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. Muna godiya da yanda ka ba mu lokacin ku kuna ta bibiyan mu a kowane lokaci, muna godiya. Insha Allah rabbi daga nan zuwa anjima zuwa dare za mu sanya muku shi a kan shafin mu na wato YouTube channel ɗinmu. Za ku iya samu wannan wata tattaunawa cikakkiyar ta a shafin mu na wato YouTube channel ɗinmu, za ku iya samu su akan wani insa. Tare da fatan za mu ce za ku kasance da mu gobe da misalin ƙarfe 1 na rana domin ganin wani sabon shirin. A da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma bakuwar tawa wato a Hajiya Zainab Ahmad wanda aka fi sani da Binti Hijaz, wanda take kuma ita ce shugaban kamfanin na jarida na wato Ziyar, inda kuma da haka za mu dasa aya alabashi da muka dawo wani shirin za ku ji mu tare da wani sabon wato bako din. Da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata.